Wata sabuwa, wata sabuwa ta ƙara surmiƙewa. Janar Tchiani ya mai da bugu. Jama'a, America kun san ta sanya wajen ƙasashe sama ga guda 10 duk na musulmi cikin ƙasashen da ba za a ƙara ba biza ba, ba za su ƙara zuwa America ba. Mafi yawa duka ƙasashen musulmi ne. To Niger ma tana ciki. America ta sanya Niger cikin ƙasashen da ba za ta ba biza ba su je Amurka, biza Shanghai, biza ta 'yan kasuwa da wasu 'yan abubuwa da ake zuwa ana yi. To Tchiani yanzu ya mai da bugu. Wai Janar Tchiani shi ma ya cire America daga cikin ƙasashen da za a ba biza zuwa Niger. Cafura ubar da kai. Dole AES wanga ma wanga faɗa da ake ta yi shekara 2 kenan. AES Afirka nan mun riƙe wuta, 'yan AES ƙasa uku sai bugawa ake, yaƙin cacar baki. America da Europeans ana ta bugawa da mu da ECOWAS shekara 2. Ba mu da makamai, ba mu da jiragen yaƙi, ba mu da nukiliya, ba mu da kowa. Daga alƙunuta sai salatin manzon Allah, Allahu akbar, sai bugawa ake wallahi. Yanzu Tchiani ya cire America daga cikin ƙasashen da za su samun biza zuwa Niger. Shi ma ya rama. Lokacin da shi Trump ya wada magana, Mali kai tsaye ta maida mai martani, suka ce irin yadda ya aza musu ka'ida kuɗi ya sa musu sai an zuba wasu kuɗi dala 100,000 ne ko 10,000 sannan mutum ya samu biza dan Mali ya je America. Assimi Goïta ce to shi ma irin yadda ya haka za a mai. Ya zo ga shakun domiran katakaf, ya zo wajen Traore, Traore kai tsaye maida mai, shi ma aka aza mai doka irin wadda ya aza. Yanzu kunkurun kunkusu Nijar su ma yanzu Tchiani ya ce an ma cire America daga cikin ƙasashen da za a ba biza zuwa Nijar, an cire America cap. Wato AES in suna wuta. Yanzu kuma yau nan ga wasu makamai da aka gwado da wasu jirage da makamai wanda za a ba wa'annan sojojin na AES. Muna fatan wa'annan kayan yaƙin da za a badawa da kuma su wannan group inga na AES da aka zo aka hada wannan tafiya ta ƙungiya daga yanzu zuwa 2026 26 in nan insha Allah da ta sauran kwanakai 2027, mu ji an rihe magana duk wani ɗan ta'adda, duk wani ɗan iska ko wani ɗan ta'adda ko wani maciyaci, kawai ya zama tarihi. Shekara guda ɗan na ya kamata a ce AES kun nuna wa duniya da gaske ne kuke tafiyar nan, da gaske ne wannan tafiya. Wa'annan sojoji da aka kawo aka yi alaƙa da aka haɗa haɗin gwiwa na ƙasashe uku, a gaskiya 'yan nan ya kamata cikin ikon Allah shekara guda insha Allah a ce kawai ta'addanci ya ƙare Afirka.
Aka ce fa zance ya ida, shugaban ƙasar Mali ya ba su tutar su kenan, ba su ta kafu. Aka ce Force Unifiée na AES, kwaɗon nan da aka yi na Niger da Mali da Burkina Faso na ayi former soja wanda sun kai wajen su 5000, wajen su 5,000, aka ce fa sun fito. Zance fa ya ida fa yanzu fa uwan mai ƙarfi ta yi tusa, la haula wala quwwata. Na farko mutane su sani fa wannan ga 5000 hommes kin da suka yi présenter yau a ƙasar Mali, aka ce formation ba irin wanda ba a ba su ba. Abu ne aka yi kamar mugun kwaɗa ne aka yi, ba irin abubuwan da babu a cikin sojojin da suka fito na 5000 hommes kin. Aka ce akwai masu motuna, tunda an doro 'yan ta'adda da moto suke yi aiki ko to hayya yanzu sojojin ma suna da farauta ce za a yi muguwa, so ake ida da wanga ta'addanci. Kuma aka ce bindigogi na zamani aka kawo musu dan ne generation. Ashe bindigogin nan da muke ta gani suna shigowa ƙasar Mali wanda mutane sun rasa me za a yi da su, ashe na 5000 hommes kin gani ga su nan makamai ne kala, motoci ne aka laya sun fi su 200, ba don komai ba dan saboda wanga 5000 hommes unité ce ta 5000 hommes ko su aikin su aiki ne za su yi cikin yankin Sahel a watsa su ta ko ina. Kun bugo da ƙare aka ce a voiture blindée ke fa ga makamai tunani ma fa ake ka kamar gariruwan ga shirya ma wani abu ne suke fa, ba kowane ga 'yan ta'adda masu motuna ba ne, kamar shiri ne ake, kamar ko yanzu waɗansu suna so su zo, kamar in sun nuro waran ga 'yan ta'adda ba su ce su zo. Aka ce to garuruwan ga fa namu shirye suke. Kuma aka ce jiragai na zamani ba irin wanda ba a kawo ba, kama helicopter, kama avion de chasse, kama me ake cewa drone, duka an kawo. Kamar wagga unité ta 5000 hommes wadda ake cewa Azra'ilu, masu ɗaukar rai kenan, komi ne aka kawo musu. So ake kamar in ta fita abin da za ta yi, la haula wala quwwata. Kun président na AES ma ya magana, yace fo ga AES kamar reality ce ta gaske, kamar gaskiya ce, ba tatsuniya ba ce, ba wani mahalki ba ne. Yace kuma ga ta nan tana nan ga hawa en puissance, kamar makamai ne, kamar AES ɗin ga shiri ne take nan ga ba ƙaramin shiri ba.
Wanga shiri da AES take fa kuma ba kowai dan saboda waranga wanda suka sha mutane kai masu motuna ga wanda su zo su yi hari nan su gusa, a'a, kamar shiri ne ake komai 'yan sun zo dai kariruwan ga namu sun shirya. La haula wala quwwata. Mu kun sojojin ga muna musu addu'a, waranga san kimil omkin ga Allah kare su, Allah ba su nasara bisa 'yan ta'adda, Allah kare su da shirin makiya da shirin mahasada. Allah kare mana ƙasashen ga namu, Allah kare mana walga ƙasashe namu. Munafiki in na cikin gida ne, in na waje ne, kullum muna gani, Allah tona mishi asiri. Allah albarkaci ƙasashen ga namu, ma'aikatan ga namu, Allah sa musu tausayin ƙasa da tausayin al'ummar ƙasa, ka Allah ya ji tausayin mu duka. Jama'a, mu ci gaba da addu'a, mu ci gaba da addu'a. Ba ko iya sojojin gane da suka fita, a'a, mu kuma da muke cikin gida, in mu yi sallah mu ƙasar mu addu'a, mu tsaya mu yi ƙasar mu addu'a. Alkunutu ka a daina, alkunutu ka a daina. A ta'i tana fa tasiri bisan su, ha, tana ta tasiri bisa mutanen nan. Munafiki na cikin gida na waje duka tana tasiri bisan su, kenan ka a daina.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Kamar yadda kuka gani, wannan taro ne wanda aka yi ƙasar Mali wajen ƙaddamar da wannan ƙungiya ta conjoint ta AES tare da rundunonin soji na haɗakai dubayen sojoji, wanda c'est la première fois en Afrique, ba a taɓa ganin ƙasar Afirka tana da wani sojojinta na ko ta kwana ba sai zawas AES. Shugaban ƙasar Mali, Général d'Armée Abdurrahman Tchiani, tare da Général d'Armée Salifou Mody, tare da makarabansu jami'an tsaro, ministrorin defense da shugaban ƙasar Mali aka ba da wannan. Kamar yadda kuka gani, har da jiragen yaƙi wanda na AES ne, wanda na wannan runduna ce ta ko ta kwana. Duk bayan sojoji ne aka miƙa ma mayya-mayyan makamai irin na zamani, irin makamman da ƙasashen Turawa ma suka alfahari da shi. An miƙa su ga wannan dubayen sojoji na rundunar AES, wanda suna da jirage na yaƙi, suna da mayya-mayyan makamai waɗanda suke halbo jirage daga sama, sannan suna da mayya-mayyan motoci na sulke da kayayyaki na zamani. Na yau ne kuma tare da taron nan da ake yi na AES. An ƙaddamar da wannan taro ne domin ci gaba ga ƙasashenmu na Afirka, surtout wannan les pays sahéliens wanda ake ce ma AES. ‘Yan uwa, ku zan biyo mu ga wannan, za ku samu ci gaba na wannan labaru insha Allah. Ku yi partager, ku yi liking, kuma ku yi abonner bisa ga labarun da za ku zan samu dangane da ƙasashenmu na AES. ‘Yan uwa, mu ci gaba da yi mu ƙasashenmu addu'a. Allah ya ja zamanin ƙasashenmu na AES. Kun gani, c'est la première fois en Afrique a ga runduna. Kamar yadda kuka san, ƙasashen Turawa suna da OTAN, ita ce ake ce ma NATO. Wanda wannan NATO da kuka gani, da su ne Turawa suke ta yaƙe-yaƙe. To mu namu ba na yaƙi ne ba, namu na kariyar ƙasashenmu ne, namu na maganin 'yan ta'adda ne. Yau 'yan ta'adda, kashin ku ya bushe insha Allah. Kenan ku tuba ku koma ga Allah. Wannan makamai za su fara aiki ne ga wannan gwarajen sojoji mazajen fama waɗanda dubaye ne, kuma za su yi aiki cikin AES ba dare ba rana domin su kawo tsaro ga ƙasashenmu na AES. Mu ci gaba da yi ma wannan shugabanni namu addu'o'i da jinjina da ƙasashenmu na AES, kamar yadda malumanmu na Nijar, malumanmu na ƙasashenmu na Afirka, wannan pays de AES, Allah ya ja zamani, Allah ya karɓi addu'o'in da kuke. Ina muna fata alkhairi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.